Na tabbata ba ku taɓa jin wannan labarin ba. Amma kafin in ba ku labarin, bari in ɗan muku wasu bayanai don ku ƙara fahimta. Wannan matan sunanta Julia Pastrana. Tabbas mutum ce, 'yar adam ce, 100% human being. Tana da conditions guda biyu da suka sa kamanninta suka yi haka. Hypertrichosis da kuma gingival hyperplasia. Hypertrichosis ɗin nan condition ne inda gashi a ciki zai dinga fitowa mutum a fiskan shi da kuka gani. Ga wannan yarinya, ita ma tana suffering from wannan condition ɗin. Shi kuma gingival hyperplasia ɗin nan condition ne inda gums ɗin mutum za su kukumbura, sai ya sa bakinka ya girma ya fito hakan nan. Nan ba gums ba kaɗai, wani lokaci yana affecting har da jaws ɗin mutum da kuma leɓe gaba ɗaya. To, condition ɗin da wannan matan take fama da shi kenan. Bayan da mamanta ta haife ta, ta ganta da gashi a fiska haka, da farko ta tsorata, ta ce to ko dai wannan tana da alaka da werewolves ne. Kun san werewolf ai, wannan dabbobi ko in ce karnukan irin su Twilight ɗin nan. So first 2 years na rayuwanta, mamanta ta ɓoye ta a cikin cave ne. Bayan wasu ɗan shekaru, ta ɗan girma kaɗan, sai wani mutumin ya zo ya ganta, sai ya siye ta daga wurin orphanage ɗin, ta zama kamar baiwa. Ita ta fara aiki a gidan. Mutane suke cewa she was a very intelligent woman, ta iya bada dariya, tana da kirki kuma tana da hankali. Tana da ilimi kuma tana son karance-karance. To, bayan da ta ɗan ƙara girma ne anan, sai wani mutumi kuma ya zo ya ganta shi ma. Irin dai masu circus ɗin nan. Da yake wannan matan ta yi rayuwa a 17th to 18th century ne, lokacin ba abun mamaki ba ne, in fact it was very common ma mutane su dinga yin circus da mutane. Irin in dai har akwai wani mutum mai wani irin halitta, ko kuma a wani wanda yake da tsayi sosai ko gajere ne sosai, a'a yana da kiba sosai, ko kuma irin deformed mutum haka, ko kuma conjoined twins. Any abun mamaki da any mutum da yake da wani irin halitta na abun mamaki, to mutanen na 'yan circus su je su saye su, zo su yi forcing ɗinsu su dinga rawa, su dinga waka a circuses ɗinsu don su dinga samun kuɗi. Kuma su mutane masu performance ɗin ba lallai su ga kwandala ba. Shi ma dai kawai it was a form of slavery ne. To haka wanda ya saye ta ya sa ta ta fara waka a circus ɗin nan, tana rawa da sauransu. Mutanen su ta zuwa ganin ta, su yi ta mamaki. Aka fara tunani anya ma wannan mutum ce? Har dai aka je aka nemo wani likita, ya zo ya mata gwaje-gwaje, sai ya tabbatar wa duniya kan cewa wai she's half human, half ape. To sai shi mai circus ɗin ya yi amfani da wannan abin da likitan ya faɗa, ya ta ƙara tallata ta akan ga wannan fa, ku zo ku ganta, she's half ape da sauransu. Even though daga baya likitoci da yawa sun zo sun sake mata gwajin, sun tabbatar she's 100% human, mutane ba sa son ji, saboda in aka ce mutum ce ai ba za su samu wannan hype da kuma surprising mamakious factor da zai sa mutane su zo su kalli circus ɗin ba ko? To haka dai bayan ɗan lokaci mutane suka zo suka fara zagin shi akan ya za a iya ɗauki matan nan mutum da komai, don kawai ya ga tana da wannan condition ɗin ya zauna ya ta mata abubuwan da yake mata. Ya ce ha, shi fa daman son ta yake yi, in fact bari ya aure ta ma. Asalin dalilin da ya sa ya aure ta saboda kar ta gudu ne, kuma kar wasu su ce za su zo su cece ta. Bayan da shi mai circus ɗin ya aure ta, sunan shi Theodore Lint ko Lent ne, gashi nan anan da wannan mutumin. Bayan da ya aure ta sai ya samu ma ƙarin confidence in ci gaba da abin da yake yi, sai ya zama ba kawai yana yin wannan circus ɗin shi a garin da suke ba ne, sai ya fara yawo da ita ma a duniya, yau su je Paris, gobe su je wannan ƙasar, irin haka dai. Ita kuma throughout, ita Julia ɗin, saboda irin rayuwar da ta yi na wulakanci da kaskanci da kuma yawan mutane su dinga ce mata ai ita ba mutum bace, ita dabba ce, ita biri ce, ta werewolf ce, saboda tsaban irin wannan abun ya sa, saboda ɗan guntun kirkin da shi wannan Lent ɗin ya nuna mata har wai ya kai ga aurenta, da kuma ƙaryan da ya dinga mata akan cewa yana son ta ɗin, sai ya zama ta yarda cewa yana son ta ɗin.
Sai ya zama ta fara son shi kuma tana ƙaunar shi matuƙa.
Kuma dai ba abun da wani zai faɗa mata kan cewa mutumin nan fa kawai yana tare da ita saboda ya yi kuɗi da ita ne. Ita dai kawai ta yarda yana son ta. Lent ɗin nan ba ƙaramin kuɗi ya yi da Julian nan ba. In fact wani asalin hamshaki ya zama as a result of circus ɗin shi wanda yake touring da ita Julia ɗin. Kuma dai har ta mutu ba a tunanin ta samu any kuɗi daga wannan performance ɗin da take yi ɗin. Bayan kamar shekara ɗaya ta zo ta haifi ɗanta. Amma ɗan kwana ɗaya kawai a duniya sai ya mutu. Ita ma kuma saboda tsaban wahalan da ta sha, kuma kasancewan lokacin 17th 18th century babu magunguna da ake da shi yanzu, bayan kwana 5 da haihuwanta ita ma ta mutu. Sai kun san mai beloved miji ya je yayi? Ya je ya nemo wani, da yake a wannan lokacin irin ana yayin preserving gawa sosai lokacin. Je ya nemo irin wannan mutanen, ya ba da gawan matar shi, ya ba da gawan ɗan shi. Aka je aka yi ta embalming jikinsu. Ta sa musu preservatives da sauransu, so that bayan wata 6 aka gama process ɗin, sai ya zama wannan, like wannan shine real life asalin gawan ita Julia ɗin.
Aka yi preserving, kuma da suka tashi preserving ɗin, sai suka tabbata za ta iya tsayawa on her own ta yi kama da haka. Wannan kuma da kuke gani na gefen tan, ɗan nata kenan wanda ya mutu. Kuma ok, na manta ban faɗa ba, ɗan nata shi ma ya gaji wannan condition ɗin gashin nata. Kun san me yasa aka yi preserving gawawwakin nasu? Saboda shi wannan Luntz ɗin bai gama cin kuɗin da zai ci daga jikin ita Julia ɗin ba. Haka ya ci gaba da touring da gawawwakin matar shi da ɗan shi, kuma ya ci gaba da samun kuɗi. Da ya ga kamar kuɗaɗen da yake samu daga gawawwakin nasu bai ishe shi ba, sai ya je ya koma asalin garin da ya samo Julia ɗin, sai ya samu akwai wata yarinya, ita ma tana da irin wannan condition ɗin nata na gashi a fuskan. Ya je ya same ta, ya aure ta. Sai ya zo ya fara sa su dinga performing tare, a sa Julia a baya, a sa ɗanta a gefe, sai ita kuma sabuwar matan da ya auro ɗin ita kuma ta tsaya a gaba, su dinga performing tare. Imagine, ka mutu ma ba za a baka ka huta ba saboda tsaban greed. Allah ya sauke. Ɗazu na manta ban faɗa muku ba cewa sanda ta mutu she was just 26 years old. Kuma she was fluent in English, French, Spanish da kuma yaren garinsu. Mata da suke da alaƙa da kuɗi da sarauta na lokacin su ma ba su iya wannan yaruka huɗun ba, balle ita da ta taso cikin talauci da maraici. Just dai ku san irin kaifin kwakwalwan da Allah ya bata. Kun san kowa dama Allah yana bashi wasu baiwa, Allah kuma yana bashi wasu na ƙasa. Unfortunately, ita na ƙasanta gashi na a kamanninta ne, amma tana da ƙwaƙwalwa kuma tana da murya mai zaƙi sosai aka ce. Ashe wannan condition ɗin gashi a fuska da jikinka gaba ɗaya yana affecting hormones ɗinka in such a way da zai zama muryanka yana da zaƙi sosai. Ce ikon Allah kenan. So bayan useless mijinta Luntz ya sa an yi preserving jikinta, an dawo da ita haka da ita da ɗanta duka. Ya kuma je ya auro wata mata mai similar condition. Ya sa matan ta canza sunanta zuwa Pastrana. Kusan sunanta Julia Pastrana. Don wai mutane su yi tunanin ai ƙanwanta ce. Ko duk mutane su yaba shi su ce ya yi auren dangi ne, wa ya san mishi. Anyways dai, sai ya ɗauki gawan matar shi Julia da ɗan shi da kuma sabuwar matan da ya aura, ya ta yawo da a ɗaura su a kan stage su yi ta performing, yana samun kuɗi. Har dai daga ƙarshe bayan wasu shekaru ya ce kai, bari ya yi ritaya, ya isa haka. Yana ritaya kuwa sai ya ɗan fara samun taɓin hankali. Kafin ku ce mene, mutumin ya haukace, aka kai shi gidan mahaukata. A can dai most likely an azabtar da shi, ya sha wahala, saboda gidan mahaukatan wancan lokacin sai a hankali, bala'in azabtar da mutane ake yi. Daga ƙarshe ya zo ya mutu. Sai matar shi ta ɗauki gawar Julia da ɗanta ta sayarwa wani mutumi. Ta kwashe sauran kuɗaɗen da ta gada a wurin mijinta, ta yi ƙara gaba. Ta ƙaura ta koma wani gari daban, ta samu wani yaro wanda dai ta girma da kusan shekara 20, ta yi aure. Shi kuma wanda ya sayi gawan Julia da ɗanta, shi ma ya ci gaba da performing da su, yana ta yawo yana ta nuna gawawwakinsu, yana samun kuɗin shi shi ma. Zuwa lokacin da aka zo aka fara yaƙin duniya ta biyu. To sai ya yi rashin sa'a, ko kuma in ce dai aka yi sa'a, ƙasan da ya je touring ɗin da su sai aka ƙwace gawan, aka ce ai an hana dinga displaying gawa don wai ka samu kuɗi ko wani abu. Sai aka ɗauki gawawwakin nasu aka ɓoye. Saboda dalilai kala-kala dai an yi ta caccanza musu ƙasa, yau a ɗauke su a kai su wannan ƙasan, bayan wasu shekaru a yi transfer a kai su wata ƙasa, haka dai. Bayan dai da aka kai su wani ƙasa, aka samu 'yan ɓata gari suka shigo, suka samu gawan Julia, suka karya mata hannunta, suka ɗauki ɗanta, suka yi jifa da shi a waje, suka gudu. To unfortunately a waje dabbobi suka cinye yaron. Ita kuma gawan Julia ya zama dai babu hannu ɗaya. To long story short dai, 2005 ne wata mata 'yar Mexico mai suna Lara Anderson gata nan fara petitioning ɗin University of Norway, inda gawan Julian yake a lokacin kenan, akan da Allah su sake gawan Julia a mai da ita gida Mexico a binne ta. Aka sha fama dai, sai February 12, 2013 aka samu aka mai da Julia ƙasarta. Aka yi mata jana'iza, aka binne ta shekara 179 bayan mutuwanta.